Gaba da caca. Ya ayyuhal ladzina amanu, yawwa, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu, sai ce me? Rijsun min amali shaitan. Kaga ya ce datti ne gaba ɗaya daga cikin aikin wa? Shedan. Saboda harka ce wanda idan ka shiga ta ka shiga haramci. To yau gashi mutanen mu sun shiga wannan harka, sun yi dumu-dumu, suna tsammanin dukiyar da suka samu ta wannan harkar sun samu halal. Haram ne. Da kai da dan fashi da kuka yi fashi da ya fashi hanya, duk haram kuka ce, duk sunan shi ɗaya. Da wanda ya je fashi da kai da ka ci kuɗin caca, duk haramci kuka ce. Haramun ne a karɓi mai kuɗin, a ci kuɗin mai caca. Haramun ne ma a bashi aure sai ya tuba. An bayyana komin kuɗin shi a ce ba za a bashi ba. Yawwa, ko ba haka ba? Wata rana ma matar zai iya saka ta a cikin caca. Aka yi wasa. Ba ku sala yi ba? Yanzu ma ba ma wannan cacan ba, harka ta ƙwallo da ake yi ma wannan shi ma sai aka shigo da caca cikinta. Shi fa ba ko sisi zai samu a wajen ƙwallon ba. Ba ko ba haka ba? Ana samun kuɗi? Ba a samun kuɗi. Hasali ma biya kake. To amma abin har ya shigo cikin wasa da addini. Akwai wanda ya ce idan Man U ta ci Manchester ne ko me yake, ni kun san ban san sunayen abubuwan ba. To matarsa ta sako, ya ce shi ya saki matarsa ta gida. Ya ce da ba can kana da niyyar sakin ta. Ko ba haka ba? Dalili kai kake ne ba. Haka ya rubuta, idan har ƙungiyar ƙwallo kaza ta ci ƙwallo to shi ya saki matarsa. Akwai wanda ya rubuta ya aje ya ce idan har ƙungiyar ƙwallo kaza ta ci ƙwallo to da ya aje wayarsa ta 300,000 a lauka. Yanzu me wannan? Caca. Za su aje wannan ya ce kai ka zo ka aje, wallahi wani kaga duk gaibiya ce fa, gaibi ne. Wani zai ce na aje kaza, wani zai ce na aje kaza. Idan wacce ta ci, in manyo ne ta ci, to ka kwashi. An fahimta? Shi yasa Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawatu wal baghdha fil khamri wal maisir wa yusuddakum an zikrillahi wa anis sala. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun. Allah ya ce shedan fa abin da yake nufi da giyar da kuke sha da cacan da kuke yi, Annabi Allah ya ce yana so ne ya jefa muku adawa da kiyayyen juna. Yasa za ga duk dan ƙwallo yana da kin juna, suna da kin junansu. Duk dan caca kullum cikin bakin ciki yake kwana. Ba haka ba ne? Sai mutum ya wuni ya kwana yana damuwa wai an ci su ƙwallo. Ba haka ba? Ya wuni ya kwana, ka zo ka gan shi ya tsaya ya tagubi ya shi, ka ɗauka mutuwa aka bar shi, ka ce lafiya, sai ce wala ka bari kawai. Rashin mutunci aka mana jiya. Kana tambayar shi sai ce ai ƙwallo aka ce mu. Wani ba ƙwallon ka gane yana da ita a gidan shi, yana da tashan a gidan shi, amma wai a gida ma ba za ta yi daɗin kallo ba. Sai ya fita ya biya kuɗi. Wato irin wannan ihun da ake ita yake so a cusa ba wani haushi. Wani ba idan ya tashi kallo ko kuɗin jirgi yake biya ya ba ƙasa, kuma ya biya kuɗin jirgi kuma ya je a ci su ya dawo. Asara 10 da 20. Duka za ka samu masu irin wannan abin ko manufarsu na farko shagaltar da musulmi daga muhimman abubuwa, na biyu jefa adawa da gaba tsakaninku. Yasa duk irin wannan hayaniya baka ganin ta a ƙasashen da aka ci gaba. Ba ita ne abu mafi muhimmanci a wajensu ba. Kuma duk wannan abin da kaga an bashi muhimmanci ko so ake a ribaci tunanin musulmi. An fahimta? Na farko ba za ku iya jihadi ba. Na biyu ba za ku yi kishin addininku ba. Don wani saboda wani ɗan ƙwallonsa fa ko zai rabu da addininsa saboda wannan ƙwallo da yake so. Zai rabu da addininsa gaba ɗaya. To idan ka duba ka ga yanzu ka ga Amerika. Amerika ta shagalta da ƙera makamai ne abinta. Ita kullum tunaninta, shi yasa za ga ko ƙwallo ake baka ji aka ce ga Amerika ta shiga ƙwallo. Ba ruwanta. China ma can sun shagala dawa. A cikin abubuwan da 'yan China suke na ci gaba baka ganin ƙwallo a cikin shi. Ko akwai? Baya ciki. Ƙere-ƙere, waye-waye, kaza-kaza, ba haka ba? To the only thing da yake existing a Najeriya shine in an ci ƙwallo a iyo. Ba haka ba? An ci Najeriya ba a ci Najeriya ba, gaba ɗaya gari sai ɗauka.
Wai muna yi ne don kishin ƙasa, ƙasa, ƙasa muke kishi. Wace ƙasa? Kishin ƙasa da ya wuce kuma corruption? Wani ma corruption ita ce cinsa, ita ce shansa. Amma wai ya fito, o muna kishin Najeriya. An ci Najeriya, yaushe Najeriya za ta ci ƙwallo? Kun bata Najeriya? Ina kishi a ciki? A ƙwallo ne kaɗai ake kishin Najeriya? Haka daga mutane sun ruɗe fa kwanakin baya fa wana na ce wai me ake yi ne, na ga ko gari ba kowa ne. Wai ana gidan ƙwallo. Bai yake wai Najeriya na bugu? Na ce wallahi ba masa ana yi ba. A zuciya da na ce Allah ya sa a ci Najeriya. Wallahi. Kuma Allah ya karɓa addu'a. Saboda na kwanta na yi shiru in ji. Tun da na ji gari bai ɗauki hayaniya ba, na ce to an ci Najeriya. An ci Najeriya. Ga abubuwan da ya kamata mai da hankali a kai, ƙasa ba lafiya, ƙasa ba tsaro, ƙasa komai ya yi collapse, ba wutan NEPA, ba ruwan famfo, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Wai ka tafi gidan ƙwallo, wai kishin Najeriya. Wato ake a ƙwallo ne kawai ake kishin Najeriya ko? Allah ya kiyaye. Duka wa'annan abubuwan ko bari ku ji daga cikin da yasa kafirai suke yakan musulunci, suke musulunci, saboda musulunci ya datsa kofofin da nan wannan kofofin nasu, saboda yana daga cikin source of income na kafirai a duniya caca. To kuma musulunci ya hana caca. Shi yasa za ga duk wani abin da za ka ga a rayuwarsu shine babban walwalansu, musulunci ya hana. To shi yasa suke adawa da musulunci don kar ya ruguje wannan jin daɗin da suka sa a gaba. Musulunci ya hana shan giya, babban abin shan kafirai a duniya shine giya. Ko ba haka ba? Musulunci ya hana shan ƙwaya, musulunci ya hana caca, saboda caca tana jefa ƙiyayya, tana talauta mutum, tana tsiyata mutum. Musulunci ya hana su. Kuma wannan harkar cacan babban source of income nasu ne. Da haka akwai wanda zai sana'an komai sai caca, me zai samu, me zai kashe. Haka zai ta faman zama cikin bakin ciki. Ka zo ka rungumi musulunci, ka rungumi hanya madaidaiciya, za ka samu kwanciyar hankali. Ko ba haka ba? Wani ya rasa sallan magariba, ya rasa isha saboda ƙwallo. Ba abin da ya dame shi, ko a jikin shi. Allah ya kiyaye. Eh, haka aka samu wani malami ya ba su fatawa a garin nan. Ya ce wai wanda zai buga match ya halatta ya aje azumi. Azumin watan Ramadana fa. Aka kira shi waje ya je wa'azi a filin ƙwallo. Aka yi da'awa. Kaga wannan ai ulama usu'i kenan. Allah ya raba mu da caca.